Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwa muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam, suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙansa ya masa gafara. A baya mun tsaya ne a inda sosai ta nemi duka na, na hana faruwar haka. Rigima ya kaure a tsakaninmu. Fitowar da gawar na ƙurawa yarinyar ido, na je kan gawar na saki wani irin kuka mai mugun cin rai. Riƙe hannunta ne na ce, wani irin laifi ne haka da nake fuskantar hukunci haka? Ya Allah, na tuba, ka yafe min zunubina. Fitowar nurse daga ɗakin gaggawa ta ce, yallaɓai, ɗayar ma ta cika. Ji ne zan faɗi. Ya maza ya sake jikin gadon ya riƙe ni gam. Gam na riƙe rigar shi ina sauke ajiyar zuciya kafin na ce alhamdulillah. Cak na ji hawayena ya kafe, tabbas lokaci ya yi da zan bar Ashraf. Dan Natasha tana cikin mawuyacin hali ita ma. Haka suka fidda yaran muka nufi gidan. A nan aka kira masu wankar gawa suka musu, shi kuma Ashraf ya kira su Ummi ya gaya musu. Zazzaɓi ne ya rufe ni, da ƙyar ya sa ni a gaba na je na ga gawarsu. Na yi musu addu'a sannan na fita. Wani irin dangana nake ji a raina, sai dai ba na jin zan ci gaba da rayuwa a Jordan. Tun daga ranar ban kuma ganin Ashraf ba har sai da su Ummi na suka zo na ga idanun shi. Abin da nake gani a cikin idanun shi yana ƙara rikita min lissafi, domin kuwa ƙiyayyar da ban san da ita ba yake nuna min. Ummi da Umma suka zo sai Abba, Dudu yana Ukraine yana karatu da matar shi. Kwanan su Ummi 5 suka dawo, ana gobe za su dawo Abba ya kira ni, na je inda yake duk suna zaune, na zauna a gefen Umma. Kallona suka yi sannan Abba ya ce, ki yi haƙuri, Allah zai baki wanda suka fi su. Sannan na fahimci kina cikin damuwa, ki yi haƙuri ki cinye jarabawarki. Insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Nasiha suke min, mun jima muna hira kafin muka yi sallama. Har zan fito na ji muryar Ummi tana cewa, Alhaji, idan zaman man ba mai yiwuwa ba ne ba ta dawo gida kawai, na gaji da fitina. Ni ma ina son ‘yata, ta bar mata ɗanta. Amma Maryama, me yasa za ki ɗaga murya ne, idan kuma ta ji fa? Ai gwara ta ji, lokacin da na yo cikinta waye ya taya ni? Sai wasu banzaye su sa min yarinya a gaba. Ni dai na bar su ban san ya suka ƙare ba, sai da asuba da za su tafi, da ke jirgin 5:30 na asuba suka samu. Ta shigo min mun yi magana sosai wanda na ji duk duniya ba ni da sama da Ummina. Iyayen Natasha sun zo sun ɗauke ta inda suka tafi da ita, domin sai da suka yi uwa ka ubanka da ‘'yar uwarsu. Tun da yaran suka rasu Ashraf ya fidda min wani irin iskanci da baƙar magana idan ya zo sashina. Sai ya wuce ɗakin yaran ya je ya zauna ya yi ta tuna yaran. Idan na ga ya jima sai na biyo shi, korar kare yake min. Yau ne dai da ya fara min na dakatar da shi, ban san laifin da na yi ba kake min wannan tozarcin. Ashraf, ban maka dole ba, kuma kai baka min dole na zauna da kai ba. Don haka rayuwa yana da zaɓin shiga ko fita. Amma ba damuwa, ganina da kake yi a rayuwarka ya saka kake gani na cutar da kai. Idan na fita daga rayuwarka sai ka yi farin ciki. Ina gama faɗa haka na fita na bar ɗakin na koma nawa na yi kuka sosai. Yanzun nake jin mutuwar yaran. Haɗa kayana ne da na Abla sannan na ɗauki wata memo na rubuta mishi saƙo. Na gode sosai da irin abin da ya faru. Daga haka na ajiye biron na ɗauki Abla na goya sannan na ja akwatina na fito baya nan. Duba agogo ƙarfe 10 na koma na duba jakata na ɗebi kuɗi na zuba sannan na fito na bar cikin gidan a hankali, na bar masarautar baki ɗaya. Oman. Tunda suka dawo da ita sai yau Allah ya nufa ta buɗe idanunta a kan likitan da yake duba ta. Sake lumshe idanunta ta yi kafin ta buɗe tare da juyar da kanta gefe. Safina, ki koma za su kashe miki yaranki. Safina, ki koma za su kashe miki yaranki. Allurar bacci suka mata sannan likitan ya fito ya sami iyayenta ya ce, wace ce Safina? To ita mara lafiya take kira ta koma za su kashe mata yara. Shiru duk gurin aka yi sannan ya ƙara da cewa insha Allahu za ta tashi, sai dai kamar ta ci wani abu wanda ya haifar mata da ƙumewar jini a cikinta. Bayan ta haihu jinin ya taru. Mun samu nasarar fidda jinin. Yana gama musu bayani ya fita. A cikin ɗakin ya kwana har ya makara ma, fitowa ya bai ji motsinta ba, don haka ya yi wucewar shi.
Abin da ya ba shi mamaki, yana murɗe ƙofar ya ji shi a buɗe. Juyawa ya kalli ƙofar ta sannan ya fita zuwa masallaci. Sai da garin ya yi haske sannan ya dawo gida. A gurin Ammin shi ya tsaya suka gaisa, shiru ya yi kansa a sunkuye. Kallon shi ta yi cikin kulawa ta ce, ka yi haƙuri, Allah zai maida maka masu alkhairi. Ɗago kai ya yi ya kalle ta sannan ya miƙe ya bar falonta. Halayyar shi na baya yake son dawo da ita, duk yadda ka so mishi magana da ƙyar yake cire kai ya kalle ka. Ko da ya shiga gurin Zoya ya same ta tana ta bacci, fita ya koma gurin Safina. Ko da ya shiga ya samu bata fito ba. Ɗakin yaran ya koma ya kwanta a kan gadonsu. Yana tunani ana gobe za su rasu, da ya zo kwantar da su suka fara rigima a kan ya goya su. Ai kuwa ya ɗauke su, kowa ya ɗauka sai ɗaya ta fara ihu, a haka Safina ta same su. Dama ya zo ɗaukar Abla ce kuma ba shiri suke da shi ba. Har za ta fita Ami ta ce, Ummina ki ce Abba ya goye ki. Da sauri na bar ɗakin tana jin lokacin da suka saka dariya. Har Ani na cewa Affa, Umma ta yi nauyi ba za ka iya ɗaukar ta ba. Cikin dariya ya ce, ai ummanku ba ta da nauyi kamar ku haka nake ɗaukar ta. Ai kuwa suka saka ihu, ye Affa mu je ka ɗauke ta a gabanmu. Narke fuskar shi ya yi don ba ya son zuwa gurin Safina don kar ta ce ya zo da lalurarsa, shi ne ya lallaɓa yaran suka kwanta a jikin shi. Sai da ya tabbatar sun yi bacci sannan ya fita. A falo suka haɗu tana sanye da rigar bacci. Sau ɗaya ya kalle ta ya kawar da kanshi don ganin ta hakan ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ya yi ba. Ƙwallar da suke sauka ne ya ankarar da shi halin da yake ciki. Ta ya Safina ta bari aka kashe mishi yara? Wannan shi ne tambayar da kullum yake wa kanshi, kuma har yanzu bai samu mai ba shi amsa ba. A sannu barci ya gaba da shi mai cike da mafarkai marasa tushe. Farkawa ya yi yana jin sautin kuka, yunƙurin miƙewa ya yi wani irin barci ya kuma ɗaukar shi. Da ƙyar Allah ya ba shi ikon farkawa. Tashi ya yi zaune yana kallon ɗakin yana son tuna abin da ya gani ya manta. Don haka ya tashi ya bar ɗakin. Yadda ya wuce falon haka ya dawo ya samu. A nan ne zuciyar shi ta fara girgiza. Ɗakin da ya shiga ya samu komai a nutse. Da azama ya buɗe banɗaki ya ga ko ɗigon ruwa babu. Bai gamsu ba sai da ya fito zuwa kicin ya ga babu Safina, babu labarinta. Bai tsaya ba ya wuce gurin Ammin shi ya ce, Ammi, ina Safina ta tafi? Baki sake ta kalle shi sannan ta ce, ina zan san inda ta je, kai ne ka yarda da ita. Ai na san komai aka yi sai ta nuna maka cewa ita ɗin karuwa ce. Ammi ba shi na tambaye ki ba, ina matata ta shiga? Wallahi wani abin ya same ta da ke da Zoya sai na ba ku mamaki. Ya kuke so na yi ne? Ammi me kuke buƙata na baki ki rabu da mu? Fita ya yi daga cikin gidan cikin lokaci ƙalilan kowa ya san Sultan na neman matar shi. Cikin awa guda aka birkita garin Jordan har babu inda ake wucewa sai ka buɗe motarka. Tashin hankali ya yi yawa. Da farko ya zata tana kusa ne sai ta yi fushi sai ya ga ba haka ba ne ba. Da farko lokacin da ta yi fushi ya zata tana kusa da shi ne, amma sai ya ga ba haka ba ne abin, don har an ɗauki lokaci ba a ganta ba. Tsabar bai yarda ba da kanshi ya je gidan Gani da kanshi ya ga ba ta nan. A nan ne fa ya sa a je a datse tashar jirgin sama da ta jirgin ƙasa. Da sassafe aka shiga neman Safina har airport sai da aka je neman ta da hotonta ba a same ta ba. Sosai ya gigice tun safiya ake abu ɗaya, ko ruwa bai saka a bakin shi ba. Cikin wuni guda Ashraf ya koma wani zararre. A sanadin haka sai da ya sa aka rufe masu tsaron gidan shi tare da zuba wasu. Gidan shi kuwa ya ƙi magana da kowa. Ƙarshe da Zoya ta dame shi da tambayar ganganci kiran wani daga cikin masu tsaron gidan ya yi ya ce a kai ta gidan shi zai neme ta. Kallon Nanna ta yi ko za ta yi magana amma ta wani ɗauke kai kamar ba ta gani ba. Haka suka fita da ita. Ta juya ta je har gaban Nanna ta ce wallahi mu zuba da ke. Haka suka kaɗa ƙeyarta. Ma, ki ce Safina ta je kar su kashe mata yaranta. To Natasha za a gaya mata. Ma, Ammi ba za ta gama da duniya lafiya ba. Ammi ta cutar da Safina ma, ki ce Safina ta je kar su cutar mata da yaranta. Iya wannan shi ne abin da Natasha ke faɗa kuma idanunta na rufe. Duk hankalin iyayenta a tashe, ga jaririnta madara ake ba shi sakamakon ba ta da ruwan nono.
Idan ka ganta sai ka zub da hawaye tsabar tashin hankali. Ukraine, Didi, don Allah ki rage tunani da damuwa. Wallahi jininki ya yi mugun hawa, ga abin cikinki yana buƙatar kulawarki. Tun yanzu kin saka damuwa, idan cikin ya tsufa ba za su bar ki ki haihu da kanki ba sai dai CS. Don Allah ki rage damuwa ko don albarkacin Abla. Ƙura mishi ido na yi na wasu daƙiƙai kafin na sauke nannauyar ajiyar zuciya kafin na ce, Abdul, ba na tunanin komai, kawai ina mamakin yadda tawa ƙaddarar take ne. Kar ki yi mamaki da abin da Allah ya shirya a rayuwarki, kawai ki gode mishi da ya ba ki rai da lafiya, wanda har kike fuskantar matsalarki da shi. Da a ce ba ki da lafiya da duk abin da ke faruwa sai dai ki kalla da ido. Ya zame miki zafi biyu. Kuma ai ke da iliminki duk abin da ya faru da bawa mujarrabi ne, ko ba haka ba? Kin ga kenan babu ta inda mutum zai ce Allah bai mishi adalci ba. Tunda ya jarrabe ka sannan ya baka lafiya, to me za ka yi idan baka gode mishi ba? Sannan mutanen da Allah yake jarabta yakan tace su ne ya jarrabe su. Sannan idan suka cinye ya musu tanadin alkhairi. Duk sai na ji jikina ya yi sanyi sosai, sannan na ɗago kai na kalle shi na ce, na gode Dudu. Insha Allahu zan yi aiki da abin da ka ce kuma zan rage damuwa. Yauwa Ummin Abla. Ƙwalla ne ya zubo min sakamakon tuno yarana, ina matuƙar kewarsu, sai dai na bi su da addu'a Allah ya bi min haƙƙina don sun zalunce mu. Shigowar Safiya tare da Abla wacce ta sake kamar tana gida, ko don ta ga Affan ne ya sa ta sake, don shi ma yana jan ta a jikin shi. Abincinta ta ajiye min sannan ta ce, Didi, ya kamata ki rage tunani, kamar yanzu na ji ake miki magana amma har kin koma. Murmushi na mata sannan don kar su ɗauke ni ina nan da halina na ɗauke abincin na fara ci. Duk da cusawa nake amma ko don farin cikin su dole na ci. Cokali uku na ji na ƙoshi. Ajiyewa na yi sannan na ture gefe na ce na ƙoshi. Magani ta miƙa min na sha sannan na ce mata zan je na kwanta. Don Allah Didi ban da dogon tunani. Murmushi na sakar mata sannan na wucewa ta na shiga ɗakinta. A lokacin zuwansu, kwana 3 da suka wuce ta bar min ɗakin. Yadda Allah ya bani ikon arcewa daga Jordan. Lokacin da na fito daga gida na haɗu da Ganiyu amma bai gane ni ba. Har na bar cikin masarautar da unguwar baki ɗaya. Sai na fita ta unguwar sannan na buɗe jakata na ciro ƙaramin gyale na rufe fuskata. Sannan na samu taxi ɗin da ya ɗauke ni har airport. Na saya mana tiket ɗin Ukraine. Ba mu tashi ba sai kusan asuba sannan muka bar Jordan. Don duk ba ni da nutsuwa. Kuma dama Ummi ce ta bani shawarar haka lokacin da ta shigo ɗakina ta ce, idan kin ga da matsala ki tattara ki bar musu gidan su ci kansu. Kar ki zauna ja domin za su biyo ki. Abbanku zai miƙa musu ke. Ki tafi gurin Dudu ki zauna abinki. Don haka lokacin da ya ce min ki fita a rayuwata Safina, ki nisance ni, in ba haka ba zan miki lahani. Ba na ƙaunar ganin fuskarki Safina, ki je na tsane ki. Wannan kalmomin jin su nake kamar wuta Ashraf yake watsa min domin ya gama cutata. Amma ba komai, Allah shi zai bi min haƙƙina. Jordan. Wato halin da ake ciki a Jordan sai addu'a, domin kuwa Ashraf sau biyu yana ba da umarnin a yanke kan mutum. Tsabar baya cikin nutsuwa. Shi ga shi ɗan abu kaɗan yake fusata shi, ko kuma ya ga suna mishi kallon mahaukaci. Sai ya daina zuwa fadar ma baki ɗaya, ya tara uban gemu baya magana da kowa har Nanna. A ɓangaren Zoya kuwa 'yan ƙabilarsu ne suka dawo da ita gurin Salman bin Abulbashari suka kai ta. Shi dan kanshi ya dawo da ita. Tun da ya fara magana Sultan ya kwanta a kujera tare da lumshe idanun shi. Bai kuma buɗewa ba sai da ya gama. Da dattijo ne bin Abulbashari. Da ƙyar Ashraf ya ce mishi na gode sosai. Daga haka ya bar musu falon. Tun daga ranar bai kuma shiga harkar kowa ba daga ita har Nanna. Lokacin da Nanna ta ganta hankalinta ya tashi, amma sai ta kamar bata damu ba. Ashraf ya zuba musu ido. Abubuwa suna ta faruwa sosai. Maganinsu shi ne addu'a kuma takobin musulmai, don haka na cire Ashraf a rayuwata na shiga kula da cikina. Iya ƙoƙarina ina kiyaye komai. A hankali rayuwar ke sabunta kanshi, musamman idan ka ɗauki ƙazamar buri ya yi tasiri a kan mutane. Daga kaina har matar shi ba na jin komai sai ma burge ni da suke, don tsakani da Allah suke ƙoƙarin sa ni farin ciki. Assalamu alaikum. Ummi, ina gajiya? Dama na kira ki ne ko Safina tana gurinki.
Yau kusan kwana 3 kenan ba ta gidan, ban kuma san inda take ba. Don Allah ku yi haƙuri idan tana nan. Murmushi ta sannan ta ce, ga irin abin da nake guje maka Ashraf, kai da mahaifiyarka. Allah sai ya saka wa Safina domin ta kyautata muku. Da ba don ita ba da baka san waye kai ba. Sannan ita ma mahaifiyarka ba don Safina ba, ko a hanya ka ganta ba za ka gane ba. Amma Safina ta yi kasadar sayar da rayuwarta kuka saka mata. Amma Safina ta yi kasadar sayar da rayuwarta kuka saka mata da haka. Wallahi kun bani mamaki. Safinar kuka zalunta, ba komai ya Allah yana tare da mai gaskiya. Ita kuma Allah ya sa tana hannu na gari, dan ni dai na san sabida ku Safina ta bijire min, shi ne kuka sa ta ta bar muku ƙasar. Inda take shiga ba ta nan take fita ba. Murmushi Ummi ta kuma sannan ta ce, ga irin ta nan, ga abin da nake guje maka. Da kai da mahaifiyarka kun saka ta a gaba da fitina. Ko tausaya mata ba kwa yi, kun lalata mata rayuwa baki ɗaya. Sannan kun saka ta a gaba sabida rashin adalci. Duk abin da ya faru da Safina sabida ku ne. Ko mu da muke iyayenta ba ta sadaukar da rayuwarta sabida mu ba. Shi ne kuka saka mata da wulaƙanci. Wallahi Ashraf ina jiye maka haƙƙin Safina. Domin idan ya tashi kama ka ba zai maka da sauƙi ba. Wato ga uwar da bata san ciwon haihuwa ba. Shi ne ka kira ni ka gaya min Safina ta ɓace. Ko tunanin halin da zan shiga idan na ji labarin baka yi ba. Bari kawai ka gaya min. To ni shawara biyu zan baka. Na farko ka nemo min Safina, na biyu kuma ka turo min saƙon sakinta. Ko kuma ni na zo na amsa. Na gaji da wannan fitinar da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Bala'i Ummi ta yi wa Ashraf sosai sai da ya san ya taɓo mata ‘ya sannan ya kashe wayar. Zama ya cusa rai cikin gashin kanshi. Ji yake kamar ya kurma ihu amma ba hali. Ni kika juya wa baya Ammi? Bayan na gama taimaka miki amma kika juya min baya da Sultan ya kore ni? Zoya, zauna mu yi magana ta gaskiya, ki min shiru. Ta daka wa Nanna tsawa. Cikin ɓacin rai ta ce, ba zan miki yadda na yi wa Safina da yaranta ba. Sai dai zan azabtar da ke ta hanyar da za ki rabar min da ɗana. Dariya Zoya ta yi sannan ta ce, yaushe za ki fara? Kafin nan sai kin ci abincin da aka girka da guba a waccan madarar. Don haka ƙarfin bala'i kafin tasirin shi kuma zuwa nan da awa ɗaya za ki daina amfanuwa da gaɓoɓin jikinki. A lokaci guda Nanna ta ruɗe ta miƙe ta zauna da gudu ta fita daga falon da ta nufi gurin Safina. Tana shiga ta fashe da kuka ta ce, Ashraf ina cikin tashin hankali, zo ka kai ni asibiti, ba ni da lafiya. Yanzun na ci wani abu. Bai ce mata komai ba ya miƙe sannan ya koma ya zauna. Kiran Gani ya yi can sai gashi ya shigo, nuna mishi Ummi ya sannan ya bar musu falon. Al'amarin Ashraf da ɗaure kai, don yanzu fadar ma ya daina zuwa. Da suka takura mishi ya ce ya gaji da mulkin kuma mutane na jin daɗin mulkin shi. Shi ya sa ba su takura mishi ba suka bi shi da to. Ɗakin Safina shi ne matattarar farin cikinsa, don haka yana shiga ɗakin ya shaƙi ƙamshin humrar da take amfani da shi. Tsawar yadda take amfani da shi kwanciya ya yi. Safina ina kika shiga ne? Safina ki yi haƙuri mu koma yadda muke da ke da can baya. Haka ya yi ta surutu shi ɗaya. Ya gaji ya yi shiru kuma duk inda Ashraf yake tsammani ganin Safina ya tambaya. Zumbur ya miƙe kamar wanda kunama ta harbe shi. Ya shiga haɗa kayan shi sannan ya kira Fahad ya gaya mishi abin da yake buƙata. Yana wanka Fahad ya kira shi bai ɗauka ba sai da ya fito ya ga kiransa. Ya bi bayan kiran, sun jima suna tattaunawa kafin ya gaya mishi abin da yake buƙata. Sannan suka yi sallama. Wai ina labarin dakta ne? Share zufar da ta karyo mishi ya yi lokacin da ya fito daga ɗakin da ya kwantar da matar shi. Amma ya samu a tsaye cikin damuwa ta ce, ya cikin yana nan? Girgiza mata kai ya a sanye ya ce, ya fita, Allah ya ba da na mora. Amin ya Allah, kuma an mata ɗaurin mahaifa amma da ke Ubangiji ya fi mu son abin cikin, kin ga mahaifar ta buɗe. Allah ya ba ku ikon cinye jarabawarku. Amin Umma. Amin Amma. Ofishinsa ya wuce tare da cire kayan jikin shi na aiki ya zauna a kujera yana mai dafa goshinsa. Haƙƙin Safina ya ƙi bari na na huta, ya ƙi bari na na samu salama. Ya Allah ka yafe min. Tun da suka rabu da Safina matarsa tana da ƙaramin ciki a lokacin, bayan kwana 2 da rabuwarsu ne matar shi ta yi ɓarin wata 2. Tun daga wannan ranar da zarar ta sami ciki to baya wuce wata 2 zai zube. Kuma duk irin kulawar da za su ba wa cikin ba zai tsaya ba. Ya yi imani da Allah kamar yadda ya zubda mata cikinta shi ne shi ma yake fuskanta. Ajiyar zuciya ya sauke, sau biyu ya zubda na Safina, yau ga shi na huɗu ya zuba.
Tausayin matar shi yake don iya wahala ta sha, ya san Safina ita ma ta sha wahalar da ya fi nata. Tunda shi ya yi ta zub da na Safina, a yanzu ya yi da na sani ya fi cikin kwando dubu. Ya tsani kanshi ya fi sau dubu. Babban burin shi yadda zai haɗu da Safina ya nemi yafiyarta ko zai samu salama a zuciyar shi. Gyara zama ya yi, ya ƙura wa wayar shi ido, Dr. Kyari yake son kira ko zai samu lambar Safina. Kunya da laifin shi suna ɗawainiya da shi, don haka ya ajiye ƙudurin shi. Ya ci gaba da addu'a ko Allah zai sa a dace. Miƙewa ya fita ya duba halin da take ciki, yana shiga ya samu tana ta barci ta yi fayau kamar wacce jininta ya ƙare. Zama ya yi tare da riƙo hannunta ya saka a fuskar shi yana cewa, laifina ne, ni na aikata, Allah yake hukunta ki da laifina, ki yafe ni. Ki yafe min, ni na ja miki komai, ga shi kin rasa ɗanki. Ki yafe min ko nauyin da yake kaina zai ragu. Miƙewa ya yi ya bar ɗakin cike da tausayinta. Da lokacin da jinin ya fara zuba ta ce mishi take, "Dakta, ka yi wani abu don Allah, kar na rasa baby a wannan karon. Dakta, ka dakatar da jinin." Duk da sun zo asibitin a kan lokaci bai hana cikin zubewa ba, suna cikin jarabta sosai. An gama duba Nanna aka samu babu komai a jikinta da jininta. Don haka suka baro asibitin, ta tsine wa Zoya ya fi cikin kwando. Ya juya ɗaukar wayar shi, idanun shi ya sauka a kan saƙon da ta rubuta mishi. Ɗauka ya zauna sai da ya karanta tsaf. Cikin sanyin jiki ya ajiye takardar. Ba yanzu kika so fita a rayuwata ba. Safina, tuntuni kike da burin haka. Amma ƙaunar da kike min ya hana ki tafiya, me yasa sai da idanuna suka rufe za ki tafi? Me yasa baki haƙura kin zauna da ni a haka ba? Safina, ina kewarki da yarana, kin tafi kin bar ni cikin kaɗaicin da kika. Ɗaukar bag ɗin shi ya yi ya fito, haɗuwa ya yi da Nanna tana kallon shi. Cikin ɗimauta ta ce, ina za ka? Ko ka manta kai ɗin shugaba ne? Takowa ya har gabanta ya ce, me zan yi da shugabancin da ya hana ni fahimtar matar da ta sa ni zama mutum? A da baki tuna da ni ba sai da kika lalata tarbiyyar 'yar mutane. Sannan ta zo miki sanadin ganina. A madadin ta samu jinjina da kambamawa wai ita ce kika tsana, kuma kika tsangwame ta. Shin Ami, meye laifin Safina? Me ta yi miki da zafi haka? Ni a sani na abin arziki ta yi, me yasa ya zame mata sharri? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.